أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsalar ƙanƙancewar gaba da matsalar raunin gaba da saurin kawowa da rashin ƙarfi da ɗaukewar sha'awa wasu manya-manyan illoli ne waɗanda istimna'i yake jawo su. Dukkan wani namiji wanda ya san ya aikata istimna'i, ma'ana zinar hannu, sai ya fuskanci ya samu matsala ta ƙanƙancewar gaba. Istimna'i ya haifar masa da matsala ta ƙanƙancewar gaba. Da kana istimna'i gabanka yana da girma, sai ka fuskanci gabanka ya dawo ya janye ya ƙanƙance. Ko kuma istimna'i ya haifar maka da matsala ta saurin kawowa, wanda wannan matsala ma wasu tun ba su yi aure ba suke fuskantar ta. Za ka ga da idan kana istimna'i za ka yi minti 2, minti 4, minti 5 kana yi ba tare da maniyyi ya fita ba. Za ka fuskanci yau da gobe ka dawo ba ka iya minti 1 za ka ga maniyyi ya fita. To wannan ka samu matsala ta saurin kawowa. Sannan wasu istimna'i yana jawo musu raunin mazakuta, wanda za ka ga da da ka ji sha'awar ma za ka ga gabanka ya miƙe, amma daga baya za ka ga in ka ji sha'awar sai gaban naka zai ɗan miƙe kaɗan, amma ba zai yi ƙarfi ba, ko kuma da ya miƙe sai ka ga ya koma ya kwanta. Da wannan istimna'i ya haifar maka da matsala ta raunin mazakuta. Ko kuma wanda istimna'i ya haifar masa da matsala ta ɗaukewar sha'awa, wanda za ka ga abu kaɗan za ka ji sha'awa ta zo maka, gabanka ya tashi, amma za ka fuskanci da in bidiyo kake kalla, kana kallon bidiyon amma ba za ka ji sha'awa ba, kawai abin ya zama ma musiba sai ka kalla. Za ka ga sha'awa kwata-kwata ka daina jin ta, ko kuma da ka ɗan ji ɗan kaɗan sai ka ji kuma ta dawo ta sauka. To dukkan waɗannan matsaloli in dai istimna'i ne ya haifar maka da su, kuma duk jimawan da ka yi da daina aikata istimna'i, kun san babbar illar istimna'i idan ya haifar maka da matsala, duk daɗewar da kai ko shekara nawa kai, in dai baka nemi magani ka yi amfani da shi ba, wannan larura za ta kasance tana tare da kai. Ko da a lokacin da kake aikata shi baka fuskanci waɗannan matsaloli ba, to zai dawo sai bayan ka yi aure, a lokacin da kake buƙatar ka ji ka da ƙarfin gaba, ka ga gabanka ya cika ka zama namiji, to kuma a lokacin za ka fara fuskantar babban ƙalubale. A lokacin ne kuma za ka bazama kai ta neman magani, ka manta ma da cewa ka aikata istimna'i. Za ka yi ta neman magani, duk inda ka ji an ce maganin ƙarfin maza za ka siya, maganin saurin kawowa za ka siya, maganin rashin sha'awa za ka siya, duk ka riƙa amfani da su, amma sai ka ji kwata-kwata jiya yau za ka riƙa jin ba wani canji da kake samu. Kullum gaban naka ma za ka ga kamar ƙara ƙanƙancewa yake yi, za ka ga sha'awar taka kullum kamar baya take yi, saboda a lokacin ne kake buƙatar ka ji ka da ƙarfi, kake buƙatar ka ji sha'awa sosai. To amma kuma saboda wannan istimna'i da ka aikata, zai zamana kuma za ka ji ba ka da ƙarfi, kana da rauni. Da zarar ka kusanci mace sai ka ji har ka kawo, wani ma kafin ma ya kusanci mace sai ya ji ya kawo. To istimna'i ba ƙaramar illa ba ce ba. Idan kana sauraron wannan jawabi nawa kuma kana aikata shi, to ina baka shawara, ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka bar aikata wannan istimna'i ɗin. Wasu na cewa suna aikata shi a wata kamar sau ɗaya ko sau biyu, duk wannan kana ciki ne. Yauwa, ka daina aikata shi kwata-kwata, ka cire shi a zuciyarka. Akwai shawarwari da mun bayar kuma mun ba da magani, idan ma ka kasa denawa za ka iya bincikar wannan bayani, insha Allahu zai taimaka maka sosai. Wallahi istimna'i ba ƙaramar musiba ba ce ba.
Domin kusan mazan da suke fama da matsala ta saurin kawowa ko rashin ƙarfi, a cikin kaso 100 za ka samu kaso 60 wannan matsala ta istimna'i ne ya haifar musu. To insha Allahu in dai istimna'i ka yi kamar yadda na faɗa ya jawo maka wannan matsala, to ka yi ƙoƙari waɗannan abubuwa da za mu lissafa tun yanzu ma ka nemo biro da takarda. Yauwa, saboda wasu idan mun yi bayani suna tuntuɓar mu ta WhatsApp ko su kirawo su ce abubuwan da muka lissafa ba su samu sun rubuta ba. To saboda abubuwa ne da yawa muke cewa mutum ya riƙa riƙewa. Idan ba za ka iya riƙewa, ka samu biro da takarda, duk wanda muka faɗa in za mu wuce za ka iya danna stop sai ka rubuta shi saboda gudun mantuwa. Idan ma rikodin za ka yi, za ka iya yin rikodin, yauwa, saboda ko da ka manta in ka kunna za ka ji, in kuma ka rubuta ka ga ka huta. Abubuwan da za a nema domin magance matsalar nan ta ƙanƙancewar gaba da saurin kawowa da raunin mazakuta da ɗaukewar sha'awa wanda istimna'i ya haifar su ne ga su kamar haka za mu lissafa. Wanda zai riƙe sai ya riƙe, wanda ba zai iya riƙewa ba ya nemi biro da takarda ya rubuta su. Na farko za a nemi saiwar gauɗe. Abu na biyu za a nemo saiwar maza tsaye. Abu na uku za a nemo sassaƙen mangwaro. Waɗannan su ne abubuwan da za a samu dukkansu a wajen masu sai da maganin gargajiya. Za a nemo saiwar gauɗe, za a nemo saiwar maza tsaye, sannan za a nemo sassaƙen mangwaro. Dukkan waɗannan abubuwa za a same su wajen masu maganin gargajiya, sannan za a same su daidai gwargwado. Za a nemo su kansu ɗaya amma ya zamana daidai gwargwado ba da yawa ba. Yawwa, za a nemo su. Sannan za a nemo tafarnuwa, ɗanyar tafarnuwa za a nemo curinta guda ɗaya za ka samu sai ka ɓare, yawwa, a yayyanka ta ƙanana. Sannan za a nemo kanumfari kwatankwacin cokali 5. Sannan za a nemo citta ɗanya, za a nemo kamar guda 3. Sannan za a nemo masoro kamar cokali 5. Waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata domin haɗa wannan magani. Yawwa, muka ce za a nemo saiwar gauɗe, za a nemo saiwar maza tsaye, za a nemo sassaƙen mangwaro, za a nemo tafarnuwa curinta guda, dunƙulen guda, shi za a nema a ɓare a yanka ƙanana. Za a nemo kanumfari cokali 5, za a nemo citta busasshiya, za a nemo kamar guda 3, sannan za a nemo masoro cokali 5. Yanda za a yi shi ne, saiwa da sassaƙen nan za a wanke su sosai, sannan a samu wani mazubi mai kyau sai a zuba su a ciki. A kawo tafarnuwa bayan an yanka ƙanana a zuba a ciki, a kawo cittar ba sai an daka ta ba, za a zuba a ciki. Kanumfari da masoro su ma za a haɗa a zuba a ciki, sannan a zuba ruwa wanda zai sha kansu sai a rufe shi. Wannan jiƙon sai ya yi kwana 3 a jiƙe, maganin sai ya yi kwana 3 a cikin ruwa. Sannan za a kawo tukunya a juye a ciki har waɗannan abubuwan za a haɗa a tafasa sosai, a dafa shi sosai sai ya dafu. Za a sa ‘yar jar kanwa kaɗan, amma za a sa a ciki ‘yar jar kanwa ‘yar kaɗan za a sa a ciki lokacin da za a dafa. In aka dafa shi sosai za a sauke shi, sannan a tace, a samu wani mazubin mai tsafta a juye a ciki a rufe. Za a riƙa shan cikin ƙaramin kofi, kofi na shayi za a sha cikinsa. Za a sha da safe bayan an ci abinci, sannan za a sha da daddare kafin a kusanci iyali. Haka za a riƙa yi kullum har tsawon sati 3. Za a yi amfani da wannan magani har tsawon sati 3. Kullum za a sha sau biyu, safe da daddare. To insha Allahu in dai matsala ce ta ƙanƙancewar gaba ko raunin gaba ko saurin kawowa ko ɗaukewar sha'awa wanda istimna'i ya yi sanadiyyar samuwarsa, in aka haɗa wannan fa'ida da muka bayar, Cikin ikon Allah da yardarsa za a samu biyan buƙata, kuma za a samu waraka da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ‘yan uwa waɗanda ba su daina aikata istimna'i ba su ji tsoron Allah su daina. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Kar ku manta ‘yan uwa, ku yi mana like na wannan bidiyo idan ya amfanar da ku, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan kar ku manta ku yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Sannan duk wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.